شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Shaharu Ramadan, watan Ramadan, alladhi wanda unzila fihi alqur'anu, aka saukar da Qur'ani a cikinsa, hudan linnasu, shiriya wa mutane, wa bayyinatin min alhuda wal furqan, kuma ayoyinsa suna bayanin shiriya da kuma rabe ƙarya da gaskiya. Faman shahida minkum ash-shahara falyasum, dukkan wani wanda ya shaida watan a cikin ku to yayi azumi. Wa man kana maridan, wanda ya kasance marar lafiya, au ala safarin, ko a halin tafiya, fa'iddatun, zai yi azumi, min ayyamin ukhar, na wasu kwanaki na daban. Yuridu Allahu bikumul yusra, Allah yana nufin sauƙi gare ku, wala yuridu bikumul usra, baya nufin tsanani gare ku. Walitukmilu iddata, ku cika adadin wata ɗin, walitukabbiru Allah ala ma hadakum, kuma ku girmama Allah bisa ga shiryar da ya muku, wala allakum tashkuruna, ana fatan ku zama cikin masu godiya, ikon gode masa. Daga karatun shekaran jiya, aya ta 183, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu, zuwa na jiya aya ta 184, ayyaman ma'adudat, zuwa yau ta 85, shaharu Ramadan, dukkaninsu akan azumi suke magana. Mafhum? Tayyib, haka muna cikin wata Ramadana, kuma tafsirinmu ya kawo mu cikin ayoyin da ke magana akan azumi musamman na Ramadana. Wannan shine asalin fiqhul waqi, shine wato kuna yin abu practically, sannan kuma kuna karanta shi theoretically. Wato muna yin sa a aikace, sannan kuma muna karanta shi nazariyan, kuma ana taimaka mana wajen yadda za mu daidaita al'amura mu tsira. Allah ta'ala ya shirye mu gaba ɗaya. Shaharu Ramadan, watan Ramadan, wannan mudafun wa mudafun ilaihi ne, wato watan Ramadan. Shahar menene?
مضاف.
Mudafun ne marfu'u. Ramadan fa mudafun ilaihi, ya ɗaukan jarri, amma na a nan ba jarri. Saboda me? Saboda Ramadan mamnu'un min as-sarf ne, saboda akwai illa da kuma ziyada na alif wan nun.
نعم.
Tunda ya shiga cikin mamnu'un min as-sarf ba zai ɗauki kisra ba. Wato watan Ramadan, a duk Qur'ani a iya wurin nan Allah ta'ala ya kira Ramadan da sunansa shaharu Ramadan. A duk Qur'ani Ramadan sau ɗaya ya bayyana. Haka dai na fahimta, in aran ma iya da na biyu ya taimake ni, amma ni wannan kaɗai na sani.
نعم.
So Ramadan a nan kaɗai ya tabbata. Ya halatta a ce Ramadan ko kuma a ce watan Ramadan.
نعم.
Idan na ce Allah ta'ala ya karɓi azuminmu na Ramadan, ya yi ko bai yi ba?
أي.
Ya yi. In na ce Allah ya karɓi azuminmu na watan Ramadan, ya yi ko bai yi ba?
أي.
Dukkaninsu sun yi, saboda a Ƙur'ani an ce shaharu Ramadan, amma a hadisi na Bukhari, hadisi na 38, Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya kira shi da Ramadan, bai ce shahar ba. Ya ce man sama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya azumci watan Ramadana, ya azumci Ramadana, kaga bai ce watan Ramadan, sai ce kawai man sama Ramadan, amma bai ce watan ba. Don haka a ka'ida ko ka ce watan Ramadan ko ka ce Ramadan, duk yayi.
نعم.
Wanda ya azumci Ramadan da imani da kuma neman lada a wurin Allah, to an gafarta masa abin da ya gabata dukkanin kurakuransa. Kaga wata garaɓasa. Sharuɗa biyu ake nema a wurinka da wurina. Na farko, mu yi azumin da imani. Na biyu, da neman lada a wurin Allah.
In waɗannan sharuɗa biyu suka cika, to Allah subhanahu wata'ala zai gafarta mana zunubanmu gaba ɗaya. Allah ta'ala ka gafarta mana zunubanmu. Don haka sai ya ce shaharu Ramadan, watan Ramadan. Wannan shaharu Ramadan, kalma biyun nan a matsayin khabar ne, mubtada kuma mahzufun ne, an goge. Shine asalin maganan al-ayyam al-ma'dudat shaharu Ramadan. Waɗannan kwanaki 'yan kaɗan da suke ƙirgaggun nan, to su ne watan Ramadana. Saboda ai a baya da aka ce ayyaman ma'adudat faman kana minkum, ba a kira wata ba, ba a kira Ramadan ba, amma saboda iya maganan Qur'ani aka ce 'yan kwanaki kaɗan ƙirgaggu. Sannan a cikin wanda ya kasance mara lafiya ko a halin tafiya ko kuma wanda azumi ke wahalarwa, to su yi a kwanaki na daban. Amma ba inda aka ce shaharu Ramadan, ba inda aka ce siyamu Ramadan. To a gaba sai aka ce shaharu Ramadan, ai al-ayyam al-ma'dudat shaharu Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Kalmar shahar, malamai na lugha da wasu daga cikin malaman Qur'ani sun yi tarayya akan ta samu asali ne cewa kalmar shahar mushtashka min shay'in min mashtahara, wato an samu kalmar daga abun da ya shahara ne. Yanzu idan wata aka shiga cikin January ko February, March ko kuma Almuharram, Safar, Rabi'ul Awwal, kowace wata da kake kirge da ita, akwai watan da ke buya? Ba ta buya. Zai wahala ka tara jama'a ka ce a wani wata muke, ba a samu wanda zai fada ba. In na ce wani wata muke, kowa zai ce Ramadan. In na ce ba shi ba, watan yan albashi, zai ce ana ina?
Me?
A ku faɗi gaskiya, kowa sani.
Na'am.
Wani zai ce ana me?
Eh, sha kaza ga.
Mafhum? To saboda shaharan wata ba ta buya, sai aka ce kawai shahar daga abin da ya shahara ne, lishtiharihi, daga shaharansa. Don wata bai buya. Kuma ita wata, an ce shahar, ba fa jinjirin wata da ya fito a sama ba ne, shi sunansa alhilal. To don haka shahar kuma shine almudda bainal hilalaini, zangon da ke tsakanin jinjirin wata da ya fito ya ɓace wani ya kama, kwanakin da ke tsakanin juna shine shahar. So yanzu jinjirin watan Ramadan ya kama, daga ran da ya kama muna cikin shahar haran da na Shawwal zai kama. To daga fitowar na Ramadana zuwa kamawan na Shawwal, tsakanin da kenan 29 days ko kwana 30, to shine shahar ɗin. Amma shi jinjirin watan ba shahar ba ne, sunansa alhilal. So zaka shahar ɗin bai koma kan abin da kake kallo a sama, yana koma kan mudda, wato kwanakin da ke tsakani shine shahar ɗin. Wannan shine alfarq bainal hilal wa shahar. Hilal ɗin shine ya fito, shahar ɗin kuma daga hilal ya fito da shi kuma zai fara irge. Ran da kuma wani sabo ya fito, to sai mu ce to an gama shahar ɗaya. To za ka ce shaharu Ramadan. Kalmar Ramadan ma malamai sun yi ta ƙara juna menene asalinta. Wasu sun ce daga ramdu ne, wasu kuma sun ce daga ramda ne, saboda lokacin da watan ke kamawa fihi alharru war ramda. To saboda wannan yanayi na zafi da ake ciki, da sai a ce Ramadan daga ramda ne. Shi yasa alif wa nun akan ziyada ne. Ala ayi halin, waɗannan kawai fawaid ne na luga, amma muhallu shahid, watan Ramadan, Allah ya ce alladhi, wanda unzila, shine wanda unzila. To kaga al-ayyam al-ma'dudat shine fa mubtada, shahr Ramadan shine mai khabar. Al-ayyamul ma'dudat shahr Ramadan, ayyamul ma'dudat mubtada, shahr Ramadan khabar. To a watan Ramadan din, a cikin waɗannan kwanakin, ba a cikin jinjirin watan da ya fito ba, a cikin wannan kwanakin daga fitowar jinjirin watan Ramadan zuwa fitowar na Shawwal, tsakanin unzila fihi alquran, a waɗannan kwanaki aka saukar da Qur'ani. Kalmar unzila fi'ili ne madi mabniyun lil majhul a wurin malaman nahawu, shine aka saukar, amma ba a ce ga wanda ya saukar ba. Wato an saukar, amma mu musulmai mun san Allah ta'ala ya saukar, amma saboda ladabin Qur'ani sai aka ce unzila fihi alqur'anu, aka saukar. Akwai bambanci tsakanin anzala da nazzala. Idan aka ce anzala, kamar da Sheikh Sayyidi Muhammadu Amin yake faɗa cikin At-Tabsira fi Ulumil Qur'an, in an ce anzala shine abin da ya sauka a dunkule. In aka ce nazzala shine abin da ya sauka kaɗan kaɗan kaɗan. So da aka ce unzila fihi alquran, a nan iya nufin Qur'ani a dunkule ya sauka, In a dunkule ne, to ina kuma maganar da malamai ke karantar da mu, akwai ayoyi surori makkiya da madaniya. Malamai suka ce Ƙur'ani sau biyu ya sauka. Saukansa na farko shine daga Lauhul Mahfuz zuwa wani wuri a saman duniya da ake ce masa Baitul Izza, gidan izza da ɗaukaka. Daga Lauhul Mahfuz, lauhu allo, mahfuz wanda yake kararre, tsararre, wato wurin babu wanda ya sai je tamfarin ya taba abun da ke wurin, zuwa Baitul Izza. Baitul Izza a sama'ud duniya ne, saman duniya. To an sauka da Qur'ani gaba ɗaya a dunkule ne a lokacin. Kowane abu an saka shi, an ajiye, kaza zai faru, dalilin kaza sai a saukar da aya kaza, bayan shekara miliyan 1 kaza zai faru, sai a saukar da aya kaza. Allah Ta'ala ya tsara komai, kuma haka abun zai faru, kuma ya faru a saukar da aya a matsayin sababin nuzul. Wannan shine saukan farko. Sauka na biyu kuma, to daga Baitul Izza din ko sama'ud duniya, ana saukar da shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kaɗan kaɗan kaɗan. Shine shekara 13 a Makka, shekara 10 a garin Madina. In ka tara, to Ƙur'ani ya sauka tsawon shekara 23. So da haka mafiya yawa a Ƙur'anin kaga an ce anzala ko unzila, an fara da alifun, shine sauka daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya. Shine wanda ake ce ya faru a daren Lailatul Qadari. Ba laifi a ran ya taimake mu da ayoyi.